Kamar yadda kuke gani, ga mu a kasuwar Kara ta Gandun Albasa a cikin birnin Kano, inda muka zo mu ji yaya farashin dabbobin yake duba da sallah da kwana ɗaya. Ku biyo mu domin jin yadda farashin dabbobin yake.
Magana farashin rago, gaskiyar magana ya danganta. Mu dai wannan kasuwa da muke ciki ta Gandun Albasa, farashi bai hau kama yanda ya hau sauran kasuwanni ba. Ko ba haka ba? Saboda majority wani in ya zo siyan rago, za ka ga ƙarami yake siya. Za ka ga ya ce 150, 130, 200 gejinsu. Kuma abin da dai halin kasuwa ta nuna cewar ƙananan su ne waɗanda ko da farashi ya ƙaru baya ƙaruwa da 10,000, wani ma asara yake gaskiya a yau yake siyarwa.
Amma a wannan lokaci an samu saɓanin yadda jama'a suke tunani, domin da sallah ta yi kwana ɗaya haka yanzu a maimakon farashi ya ƙasa, sama ya, domin dabbobin za ka ga babu su, kuma jama'a suna ta zuwa neman su sosai. Kuma nan ma inda muke zuwa muna samo su, in muka je muna samun ƙari akan yadda da ake samo su kafin sallah.
To yau ɗaya ga sallah gashi suna rage farashi akan ragon da ya wuce 250, ragon da ya wuce 230 suna iya sai da shi 300. Wani ma za a ce 280 ko 270, su yi haƙuri su sai da dukiyarsu don su koma karkara. Saboda haka farashin da yake tafiya, su mutanen ƙauye abubuwan da suke sun yi haƙuri, sun yi dogaro ga abin da Allah ya bayar. Wani ka karya kayanka ka haƙura ka siyar ka koma gida. Shi kuma mutumin birni yana ganin akan ya siya ma cikin gari ne ma yake tafi kasuwar karkara ya sayar ya je ya siyo.
Daga ɓangaren masu siyan dabbobin sun bayyana mana cewa yadda farashin dabbobin ya sauka a wasu kasuwannin.
Wallahi dai ga yanayi ka gani, daga inda na ɗauko ƙafa na zo nan. Zan iya ce maka tun daga can kasan unguwa, akwai wata unguwa can, unguwar Dabai. A can abin ya gagara, sun sa kuɗin da ya fi waɗannan. To mun zo nan mun samu abin da muka ga yayi daidai mu ƙara. Kuma gashi mun ƙara mun samu, gashi can ma a mota. Mun siya, yanzu za a tafi da shi.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda farashin dabbobin yake a wannan kasuwa ta Kara da ke Gandun Albasa. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.